من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلوات وأتم التسليمات على أفضل خلق الله سيدنا محمد وآله وصحبه ومن بإحسان والاه. وبعد، أساتن دي gabata mun kammala karatun rukunai guda huɗu da rassa guda 39. A ƙarshen rassan mun zo magana kan reshe na ƙarshe wanda ake cewa alhaud. Alhaud ɗin nan ma'anarsa tafki. Duka kai kuma daga baya na ce ya kamata shi ma mu shigar da shi bil akhassi, kar mu zama daga cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala yake aibata su da ɓoye gaskiya saboda nema kansu sauƙi. Shi ko Allah yake cewa haƙiƙar sauƙin yana cikin bin gaskiya da faɗarta, ko da an ga a zahiri akwai wuya. Kuma babu wani da za a faranta wa da ɓoye gaskiya, in ma da wanda ka faranta wa to nifaƙa kenan, da ɓoye gaskiya da marawa ƙarya baya, wannan ba kara ba ce. To shi yasa na ga zai zama nau'i na ɓoye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wanda shi kuma yin wannan illa biyu ce a ciki. Ta farko, ɓoye gaskiyar kanta musiba ce. Wa yaktumuna sifa ce ta Yahudu. Na biyu, sadda Annabi ya faɗi magana kai kuma ka ɓoye ta, ka ce ya faɗi abin da ba daidai ba. Da ka batu kan haud na daga cikin rukunai guda tara da annaba suka ba da labari, muhimman rukunai, rukunan da yawa muhimman da yawa ba a yi ƙudiri da su. Bayan shiga aljanna da shiga wuta, to ya waje ba a yi ƙudiri akwai tafki a aljanna. Shi tafkin nan hujjoji sun haɗu kan akwai shi na alƙur'ani da sunna da ijma'i. Daga cikin hujjoji akwai riwayar Bukhari cikin babin da ya musamman sunansa babul haudi, babin bayanin tafki. A ƙarƙashin tafsirin faɗin inna ɗaya kalkausar ya kawo wannan hadisi da yanzu zan kawo. Muslim shi ma ya kawo wannan hadisi a sahihinsa juz'i na 1 shafi na 300 daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce atadaruna mal kausar, kun san me al kausar din da Allah ya ce ya ban? Inna a'tainaka al kausar, me kausar din? Qul Allahu wa rasuluhu a'lamu, muka ce Allah da Annabi su suka san me ma'anarta. Qala Annabi ya ce fa innahu naharun wa adanihi rabbi azza wa jalla, ƙorama ce da Ubangiji na mai girma da buwaya ya mun alƙawarinta, alayya khairun kasirun, akwai alkhairai mai yawa akan wannan ƙorama. Huwa haudun, wannan ƙorama tafki ce, taridu alayhi ummati yawmal qiyama, da al'ummata za su zo ga wannan tafki ranar lahira. Aniyatuhu adadun nujum, ko ka ce adadan nujum, daidai da yadda ka kaddara li'irabin. Ƙoran da ake ɗiban wannan ruwa adadin yawan taurarin sama. Fa yaqtalijul abdu minhum, sai a ratsi ko a kore wani bawa daga ciki. Fa qulu innahu min ummati, in ce yana daga cikin al'ummata. Fa yuqalu la tadri ba'da su ba'daka, sai a ce baka san ba me suka fara a bayanka. Har yau hadisai sun zo da sifar wannan tafki, suna kwatanta sifarsa. Daga hadisan da suka zo daga cikin sifa, hadisin Muslim wanda yake juz'i na shafin 794, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haudi masiratu sharin, Tafki na tsawon tafiyar wata guda ne. Ma'uhu abyadu min al-laban, ruwansa yafi nono fari, wa rihuhu atyabu min al-misk, kuma iskarsa tafi almiski kanshi. Wa kizanuhu adadu nujumis sama, finjalan da ake ɗibansa, muɗaɗɗakin ɗibansa adadin taurarin sama. Man sharba minhu la yazma'u abadan, wanda ya sha ba zai kuma zama'u, ba zai kuma zauta kishirwa ba har abada. Allah ka shayar da mu. Sauban baran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara a lafazin da Muslim ya rawaito daga gare shi da wani Muslim, ashaddu bayadan min al-labani wa ahla min al-asali, ya fi nono fari, ya fi zuma zaƙi, ya guttu minhu mizabani ya muddanihi min aljanna, ya guttu ay yatadaffaq wa yansabbu, shine ya guttu, yana ambaliya, yana kwarara daga mizabani, wato indararai guda biyu, ya muddanihi min aljanna, waɗannan indararai su suke ƙara masa yawa daga cikin aljanna. Aduma min zahabin, indararo ɗaya daga cikin biyun na zinariya ne, wal akharu min warqin, ɗaya kuma na ainihin to ko su sauran jama'a su samu gu nan saboda gurin malliman a samu gu a jingina nan, ku sama musu gu su jingina saboda abin nan. An ji ko? Indararo ɗaya na zinariya, ɗaya na azurfa, kuma yana kwaranya daga cikin aljanna zuwa cikin tafki. Wannan haskensa fiye da hasken nono, zaƙinsa fiye da na zuma. Allah ka shayar da mu. Wannan hadisi Muslim ya rawace shi cikin juz'i na 4 shafi na 799. Har yau daga hadisan da aka ruwaita wajen sifanta tafkin alkausara, domin dai shine haudu din, shine kuma alkausar, duk abu ɗaya ne. Akwai hadisin Ibn Kasir ya faɗi hanyoyinsa a cikin tafsirinsa juz'i na 4 shafi na 596, hadisin Ummul Mu'minina Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha tace, man ahabba an yasma'a, duk da wannan mawqufi ne bata daga shi zuwa ga ma'aiki ba, to amma malaman mustalah suna cewa hukumu hurrafu, magana irin wannan ba za ta wuce zama kai tsaye ba daga gare ta, sai dai zama daga annabi. Ko da bata ce annabi ya ce ba, to za a ɗauka hadisi idan ba ta da hanyar sanin wannan in ba ta kan annabi ya gaya mata ba. Man arada an yasma'a ko man ahabba an yasma'a khariral kausari, man ahabba an yasma'a khariral kausar, wanda ya so ya ji dirin tafkin alkausara, ya dirin saukar wannan ruwa yake na alkausara, falyaj'al isbu'aihi fi udhunayhi, yasa ya tsinsa isbu'u guda biyu a cikin kunnensa ya toshe. Zai ji wani to haka zubar ruwan yake. Haka zubar ruwan alkausara yake, in jina na Aisha. Irin wannan dirrin da zaka ji to in Allah ya nufa kana cikin wanda za su sha, Allah ka nufa muna ciki, to haka zaka ji zubarsa, irin wannan yanayin dirin. Allah ka samu dace. To wannan game da kaɗan daga hadisan alkausara wanda ake cewa haud da sifarsa. To magana game da ƙudurewa, akwai daga cikin mutane waɗanda suka iya yin su su kore shi kansa ma alkausarar. Na ce mutane, ban ce malamai ba, saboda ƙin gaskiyar ya isa. A wannan matsayin ba za ka ce malamai, ka ce musu mutane. Suka zo da zantuttuka ba ila la hajjati ila i'adatiha, ta gangano waɗanda ba ma ɓata lokaci ne maimaita su. Sarun ba hana ce wadda Kawai an gine ta ƙarƙashin wata manufa mummuna ta yi wa manzon Allah ta waye ba kai tsaye ba. To, a gurguje ita wannan tafki na alkausara wanda Allah ya faɗa wancan aya, inna a'tainaka alkautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Malamai a wajen tafsirin wato a'tainaka alkausar sun kawo zantuttuka da yawa. Wannan zantuttuka sirrin yawaitar su shine neman kai da mas'ala. Da za a duba cikin tafsiru al-Qurtubi juz'i na 25 shafi na 214 za a ga kawo magana magana daban-daban daban har 16. Wani ya ce kausar kaza ne, kausar kaza ne, wani ya ce abu kaza ne, wani ya ce abu kaza. Ba abu ne kawo rarrabuwar harasa ba a kai, illa neman kai da saƙon da hadisin ya ƙunsa. Amma da haka annabi ya yi bayani, ya ce a riɗe da gangan, wane ya ce, wane ya ce, kuma ina hujja wannan babu. Hujjarsa kawai akwai wani saƙo da yake tsoro ko kuwa shi bai gamsu ba. Annabi ya faɗa amma ransa bata nutsu da wannan magana, ko kuma yana ganin annabi bai kyauta ba. In ka karanta saƙon kenan abin da zaka fahimta kenan, tunda magana ce annabi ya ce wani ya ja tunga kuma shi ba da magana annabi ya dogara ba. To me yake nufi? Ya fi annabi gane gaskiya. To gashi ni ma din da na tsallake, shaidan ya ja ni, da yake Allah yana ƙaunata aka haska mun yi musu bayani. Amma satin da ya wuce ai na tsallake, na ce mu wuce magana. Kuma idan na kawo muku yanzu gwaje maraji'un ta sai ku yi mamakin ya aka yi ma ba a santa ba. Hadisan alkausaran nan da bayanin saƙon da yake a gun wanda abin da zai faru na sallah ba su fi su yawa ba. Saboda girman al'amarin kuma ba su fi su inganci ba. Dan kawo kaɗan daga ciki yanzu. Amin. In ku ka duba cikin Al-Baharul Muhit na Abu Hayyan an-Nahawi, ka samu ra'ayi 26 ne ma shi ya kawo daban-daban na malumma. Wani ya ce ai na kausar kaza ne, wani ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne, sai dai ka 26. Duk kuma ara'u ne, ra'ayyuka ne ba nasi. To idan kana son kuma ka ga muwassa'in maganar inda mafi yawan a nan suka ciro, koma cikin tafsir Ibn Jarir wanda ake cewa Sheikhul Mufassirin At-Tabari rahimahullahu ta'ala, juz'i na 15 tun daga shafi na 30 har shafi na 320. Littafi guda ne akan maganar haudun nabi ko alkausar, shafi 300 ba goma. Jama'a, a wannan matsala ta tafki da fiƙihun da yake ƙarƙashin hadisin tafki wanda annabi ya fito ƙarara ya koyar ya kuma yi bayani a kai, shine mas'alar ‘ya'yan annabi. Ba abin da Allah bai iya ba, ba abin da baya yi. Wasu aka kaddara su kashe annabawan kansu, wasu kuma aka kaddara musu kashe ‘ya'yan annabawan. To ma'aiki an jarrabe shi da wannan musiba, bayan ba da bayansa da kaɗan wasu daga cikin al'ummarsa suka samu zamewar ƙafa, suka yi ridda, suka kashe ‘ya'yan annabi zulman bi gairi haq. Wannan kenan. To sai a cikin hukuncin Allah, dan ita gaskiya tana da tsada. Waɗanda suka yi wannan ta'addanci zai ara musu dama da suka shekara 100 Suna mulki a Hijazu da Jaziratul Arab, suka kashe dubbai, suka nakasa dubbai, dubbai suka mutu a ɗaure, miliyoyi suka yi ta kansu. Aka samu sauye-sauyi, wasu na kwaɗayi, wasu na jin tsoro, wasu na rashin sani. Shekara 100 ane da haka gane gaskiyar da ta samu shiga cikin nusan ta ga ba dare ɗaya ba, ba biyu ba, dare na shekara 100. Don banda ma gaskiya gaskiya ce da ba za a taɓa gane ta ba. Waɗannan hadisai da za mu kawo, awamu ba su san su ba, wasu daga hawasun ma ba su san su ba, amma daga cikin ulama'u mafi yawa sun san su, sai dai sun bazama gurin neman ma'anarsu, sun bar wa annabi tasa ma'anar. Daga ciki bar mu fara da hadisin Tirmidhi. Ina son za mu biyo karatun daki-daki. Matsala irin wannan haɗari ne da ita. Hanyar kuɓuta shine ka tsaya yadda annabi ya tsaya, kar ka ƙara mai, kar ka rage mai. Abin da ya ce ka ce, kakka canja, kakka rage, kakka ɓoye. To za mu ci gaba da fito da riwayoyi su sharhanci junansu, ba zan sa wani malami ya sa baki ba. Hadisai za mu haɗa har ku gane saƙon da yake ƙarƙashin hadisin tafki, wanda wannan saƙo a ƙiƙar magana bai kamata mu waɗanda Allah ya arziki da ƙaunar annabi da riƙo da shi da son ‘ya'yansa da son sahabbansa baki ɗaya, ina nufin baki ɗaya sahabban da bai ware ba, mu ji ƙaiƙayin irin wannan hadisai. Bai kamata ba. Da farko girman annabi a gunmu, na biyu girman ‘ya'yansa a gunmu, wanda ya kamata irin wannan hadisai su dama waɗanda aka jarrabe su da umawiyyanci, salafiya da izala da ‘yan uwansu, ya kamata su damu da wannan hadisai, dan a ciki akwai tonan silili gare su. To ga hadisin Tirmidhi a juz'i na 5 shafin 444, hadisin Yusuf ibn Sa'ad, Sa'adu ibn Abi Waqqas. Yusuf ibn Sa'ad ya ce, qama rajulun ila al-Hasan ibn Ali ba'da ma baya Muawiya faqala ya musawwida wujuhal mu'minin, ya musawwida wujuhil mu'minina. Wani mutum ya miki bayan an gama mubaya'ar ta abin da ke kira amul jama'a. Amul jama'a, an gama mubaya'a, mai haƙƙi ya haƙura ya bawa marar haƙƙin, ya sallama ma yayi mubaya'a ga Muawiya, shine magajin annabi, dan na Fadima kuma mai taya shi, mai ji da bi, dan Hindu, dan Abu Sufyana mai gadan annabi. Wannan kwama cala ta isa. Dan na Fadima ya sauka daga karagar manzon Allah ya bawa dan Abu Sufyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kallo wannan abu a hankalce kawai, ka ga yin gidan da za a yi wannan a Kano. Ah, wai tsaya ya Kano, ai da gidajen manya, gidajen da ake ta rigimar hilafa, ga ta nan ana ta kuma da wace wannan wani dan buzu ne, wannan wace yar buji kurar tabarma ce wannan, ka ce auno ka gani. Dan na Fadima yar annabi, sai dai aka rantsar da shi, ba jira aka yi gama ya sauka ba shi ya hau. A'a, baka cancanta ba, ni ne. Ko a yaki an ɗaura ɗamara dubbai ido ya ja ce ni na sauka, kai ne aula da shi ba ni ba ne. Shi wannan da aka raba da kujerar shine wanda ka aje maganar jini, aka ce da ma'aiki Allah yana sanya maka gara kai da iyalinka. Shine mutum na uku a lissafin iyalin annabi da ya lissafa ya ce a kira, ya ce ina na Fadima, ina mijinta, ina Alhassan, ina ƙaninsa.
Suka zo ya ce ku lulluɓe, ya rufa, ya ce ga su, su ne iyalina, abinda za ka yi duka a kan suka yi musu, duk baiwar da za a yi da bajintar da za a yi min a yi musu. Wannan da yake karɓar kujerar a lokacin yana can suna rantsuwa, shi yanayi, uwarsa ta ne, ubansa yanayi, baffansa yanayi, kawunsa yanayi, kakansa yanayi, sai an kawo Muhammadu da rai ko ba rai. Sai da tafiya ta kare kakat, ƙarfi ya kare kakat. To ka dai auna a hankalci kafin magana tafki magana annabi ne zai karatu yanzu ya faɗi hukuncin wannan abin da ake cewa amul jama'a ne zai faru. An yi an gama. Na'am, a gun mutane gani suke an yi an gama. Wasu sun zama hakimai, wasu sun zama sarakai, wasu sun zama gwamnoni, wasu sun zama shugabannin ƙasa, wasu sun zama biloniyoyi, wasu sun zama miloniyoyi. Don haka duniya ta zauna a hannunsu daram. Shi ko annabi yayi bayanin Allah ba zai bar wannan abin ba da aka yi. Ga kuma karatun yanzu za a yi. An gama wannan abin da aka yi. Duk dabarar da za ka yi sai dai ka yi wa almajiranka, ni ba za ka yi mun ba. Dan ni ba almajiranka ba ne, ba kai ba malamanka ma na fi ƙarfinsu. Kuma ba cika baki nake ba, wallahi bincike ne na san zan iya kara da din ɗan da mace ta yi ba, sai dai in wahayi ake mai akan wannan matsalar. Ya ce to bayan an yi wannan mubaya'a sai wani ya miƙe a gun, sai ce da Sayyidina Alhassan, ya kai mai bakanta fuskar muminai. A kakka saurin tsinuwa, mai cikin bakin ciki ne da abun, sai dai bai ladabi ba. Shi so ya su ba da rawukansu akan ai wannan abu. Ya kai wanda ka bakanta fuskar muminai, musawwida wujuhil mu'min. Faqala sai Imam al-Hasan yace, la tu'annibni rahimakallahu, fa inna an-nabiyya ra'a bani Umayyah ala al-minbari ko ala minbari fasa'ahu zalika. La tu'annibni, kakka ga laifina, rahimakallahu, Allah ya maka rahama. Kaji irin zuciyarsu. Mu gashi muna na wani na Allah ya tsini shi gona Allah ya ji kanka. A ba laifi bane mai fushi in an taba su, wanda ya faɗan ma ba wai laifi ba, gyara aka yi mai cewa shi tunda wancan ba kiyayya ce ta sa shi ya faɗa, to sai mu yi mai afuwa. Yace ai abu ne wanda aka hukunta, an nuna wa ma'aikin Allah Banu Umayya akan mimbarinsa, ya ce ya gansu a mimbarinsa suna alkafara, suna dirga, suna hawa kamar birrai. Wanda an ce daga shekarar bai kuma dariya ba, daga radda yi wannan ruya. Sai Allah ya rarrashe shi da saukar da inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. In sun yi maka kwacen wannan kujera, sun ƙwace wa ƴaƴanka, to mun musanya ma da abin da ba za a iya kwata ba, kuma mulkin da ba zai yanke ba, ba zai kare ba. Yau ina wannan kujera, ina wanda suke mulkin, sai labari kashi ma babu. Badu jami'an fala ainun wala asarun wa azbahu rimaman fatubibu tababa. Babu ko da asali. Yanzu kana jin zaka tona kabarin Marwanu ka tada kashin sa, ko waɗanda suka gadan masa da mulkin Alkausaru fa ba tana nan jira ma take tukuna, amarya ce har yanzu ba a tare da ita ba, kujera ce da za a hauta ba karewa. Sai ce ai mun tana dan maka da kai da su da ko wani babban sha'ani, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Bayan ta ce Allah ya kuma saukarwa da manzon Allah wani rarrashin, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma Lailatul Qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Wannan ita ma ta sauka ne a matsayin rarrashin manzon Allah bisa damuwar da ya samu sadda aka yi masa kashafin Banu Umayya za su zo su mamaye Su kori ‘'ya'yansa su haye kan kujerarsa. Aka ce mun saukan maka da ba mun alkausar da muka baka, kuma ga alƙur'ani mun saukan ma da shi a lailatul qadri. Waye sanar da kai ta lailatul qadri na muka baka, mecece ita? Duk guda ɗaya ta fi dare dubu, ta fi wata dubu, khairun min alfi shahrin. Alfu shahrin yamlikuha Banu Umayya, haka aka ce da manzon Allah. Min alfi shahrin, wata dubu. Sai aka ce alfu shahrin yamlikuha Banu Umayya, watanni ne guda dubu da Banu Umayya za su mallake su. Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kai shugaban halitta. Alqasim ibn Muhammad, jikan sayyidina Abubakar, ya ce fa adadnahu fa idza hiya alfu shahrin la yazid wa la yanqus. Sai muka ƙirga iya kwanukan shekarun da Banu Umayya suka yi suna mulki, sai muka samu wata dubu daidai wa daida, ba ɗorin ko kwana ɗaya Allah bai ƙara musu ba. Wata dubu suka yi, Allah ya share su. Yace wata dubu za su yi rak. To wannan alhairin kaɗai da muka sa maka a cikin Lailatul Qadari da ba mai gadansa sai waɗannan, ai yafi wannan wata dubu da za su yi. Mun rubuta su yi wata dubu, amma na banza ne, ba alkhairi ciki. Ga Lailatul Qadr nan wadda khairun min alf shahr. Wannan ana jigo Muhammad ibn Al-Qasim ibn Muhammad. Wanne ne Muhammad din? Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. To a nan bayan Tirmidhi ya kawo hadisin sai ya ce Yusuf ibn Sa'd majhul. Dole kawo wannan saboda na san duk da dai ba karatu suke ba, amma kar watakila wasu su gani su faɗa musu. Ta hadisin da ya kawo rawin arrawil ala na isnadin hadisin majhuli ne, da'ifin hadisi ne. Tirmidhi da ya kawo hadisin ga abin da ya ce Yusuf ibn Sa'd majhul, majhuli ne, ba a san waye ba. To sai nake shan kansu nake cewa cika ta Allah ce. Faɗin al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala Yusuf majhulun, wannan wato gazawa ce irin ta ɗan adam da Allah ya jarrabi duk ɗan adam da ita, gazawa ce ta bashariya. Amma Yusufu ibn Sa'ad jama'a ba majhuli ba ne, ma'arufi ne, ƙari akan ma'arufi ne, siƙa ne, ƙari akan siƙa ne, hafizi ne, ba tsawaitawa. A duba Tahzibul Kamal juz'i na 32 shafi na 426, a duba maganganun Ibn Hajarin al-Asqalani cikin At-Taqrib, a duba maganar ɗan wahabiyan kansu, ina nufin wahabiyar kafin wahabiyar waɗanda suka haife ta, salafiyawa, shine Zahabi al-Kashif nasa tarjamar Yusuf ibn Sa'ad, siqani, hafizi, ma'arufi, hadisi sahihi. Abu Hayyan an-Nahawi a cikin Al-Bahr al-Muhit juz'i na 10 shafi na 557 sai kawo magana, ya ce sirrin saukar inna a'dainaka al-kautsar, ɗayan mutum ukun nan ne yayi wa annabi ba'a, Al-As ibn Wa'il baban Amr ibn al-As, ko Abu Jahl ibn Hisham, ko Utbah ibn Abi Mu'ayt. Kawo hanyoyin riwaya, wasu sun ce Al-As ne ibn Wa'il, wasu sun ce Uqbah ibn Abi Mu'ayt ne, wasu sun ce Abu Jahl ibn Hisham ne. To amma ni sai na haɗe na ce duk su ukun ne, saboda dama duk kwami ɗaya aka ɗibo su, kowannen su ya faɗi ta. Suna ce ai zai mutu mu huta, ba ya da ɗa namiji, shine manzon Allah. Inna Muhammadan kana abtar, Muhammadu yankakken bayani da shi, ku bar shi kawai da rashin haihuwa ta ishe shi, ta isa ce mana maganinsa. Duk ƴaƴansa sun mutu kuma bai da ɗa namiji, in ya mutu an gama wannan abun da ake, wannan annabtar ta ƙare. Suna ma'aiki ba'a da wannan. Take Allah ya rarrashe shi a cikin wannan sura da ya saukar, wato tsuntsu biyu aka jefa a surar, aka jefi Banu Umayya, aka jefi iyayensu.
Asi dan Wa'ilu, Abu Jahal dan Hishamu, Uqbatu dan Abi Mu'aydin da yake cewa Annabi Abtar, da su kuma waɗanda suka zo bayan su suka kashe ƴaƴan manzon Allah din. Sai aka ce inna a'dainaka al-kausar. To ku ji karatu yana fitowa. Maganar kausar karatu ne a fili, sababin saukar aya a bayyane ki, rarraba hankula duk ba zai maganta komai ba. Abinda zai amfani shine a tafi ga nassi da abin da ya inganta. Fakhrul Razi da ya zo gun a tafsirinsa, Tafsirul Kabir, tare da cewa rayuwarsa a ƙarƙashin daular Banu Umayya ya assara shi ba'adu shay'un tarihi, amma ga wani abu da ya faɗa ne ban sha'awa, juz'i na 32 shafi na 124, yayi bayanin kausar ma'anarta tana da ma'ana kaza, tana da ma'ana kaza. Daga ciki sai ce al-kausaru auladuhu sallallahu alaihi wasallam. Daga ma'anonin kausaru ƴaƴan manzon Allah. To shi kuma an aka ce maka ƴaƴan manzon Allah mutlaqan, to ana nufin Nana Fadima da ƴaƴanta biyu. Duk sanda annabi ya ta'arifin ƴaƴansa to waɗannan yake nufi. Sai ce ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li'anna hadhihi surata innama nazalat raddan ala man abahu alaihi salamu bi adamil aulad. Domin ita wannan ayar ko wannan sura ta sauka ne dan yin raddi ga waɗanda suka aibata manzon Allah da rashin ƴaƴa. Da ka adana kal kausar ai al aulad, mun baka ƴaƴa masu albarka. Fanzur, Fakhruddin Razi ya ce yi duba kaga kam qutila min ahlil baiti, irin yawan adadin da aka kashe na ƴaƴan manzon Allah. Summa al'alamu mumtali'un minhum, kuma amma sun fi kowa yawa, an fi kashe su kan kowa kuma sun fi kowa yawa. Dan yanzu kusan duk unguwar da kaje zaka tarar da duk garin da kaje akwai unguwar da ta sharifai ce, kuma duk inda kaje da sharifi, duk kabilar da kaje haka ne, duk kabilar da kaje ta jibiran kisan da aka yi musu, kalli irin yawan da suke da shi. Yace mu'jizar waccan aya ce. Walam yabqa min bani Umayyah fi dunya ahadun yu'bahu bihi. Yace su ko bani Umayya nan da suka ta kashe ƴaƴan manzon Allah, a yau babu ɗaya da ake nuna da yatsa, babu shi. Duk Kano ba Banu Umayya ko mutum ɗaya, duk Afirka babu. Haka ne sharifai fa. Sun Manzur Ibn Fakhruddin ya ce ka kuma duba ka ga kam kana fi ahli baiti min akabiril ulama'i, irin manyan maluman da Allah ya fitar daga ahli baiti, daga ƴaƴan manzo Allah, irin Baqiru, irin Sadiqu, irin Kazim, irin Nafsu Zakiya da ire-iren su alaihimus salamu. Fakhruddin Razi ya kawo juz'i na 32 shafi na 124 a ƙarƙashin bayanin a daina kalkausar. Jama'a, mu gangara gaba zuwa ga wasu riwayoyi waɗanda suka zo suke ayyana mas'alar kausaru. Bayan mun tabbata kausaru shine alhaudul ladhi, in ka ce tafki shine ƴaƴan annabin ai ɗaya ne, mun baka tafki, to ai tafkin dama na ƴaƴan annabi ne. Ma'anar tafkin ƴaƴan annabi, ma'anar ƴaƴan annabi tafkin. To mu gangaro dan mu ga ma'anar yadda na ce daga hadisi za mu fitar. Sai annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wannan rigima da za a yi cikikwaci a gindin tafki, za a yi ne tsakanin ‘ya'yansa da wasu daga waɗanda suka zauna da shi suka zalunce su a bayansa. Ga wuraren da za a duba a ga magana. Bar mu fara da Bukhari. Ga kaɗan daga guraren da na taƙaita: 6582, 6583, 6584, 6585, 6586, 6587 duk a Bukhari. Wannan magana ba tawa bace, tana Bukhari, ga lambobinta kuma takaita nan ba iya nan ta zo ba. Mu koma Muslim, 2290, 2291, 2293, 2294, 2995, 2302 a cikin Muslim. Daga nan mu tafi zuwa Musnad na Imam Ahmad. A duba hadisi na 9818, 12,258, 13,926, 20,373, 23,183, 23,286. Ashabu sunani kuwa Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah agu 19 suka rawaci hadisin. Ibn Abi Azamin, Asimin abuwan cikin Al-Ahd wal Basani, Tabarani cikin Salasa duka, Haisami cikin Maqsad da Majma' gu 51. To mutuwa ta shiga kasuwa ta ce abin da yawa. To amma da yake yanzu kamar mun kamar tsokana ce, wataƙila ko za mu samu wani ɗan haushi ko wata tankiya, to sai mu fito da maraji'un ku ji irin yadda suke. Wannan dai gashi na kwantar da tarzoma na bayar, mutum ya je ya duba su zai gani an ƙara ko an rage ko an canja. In haka suke to ruwanka, saƙon ba nawa ba ne. Ko yau ka fara ji ya waje baka bi, kuma bai halatta ba dan ba abun wana kaji ba ka bari. Allah zai kama ka da abun, ko da wanda ya faɗa magaucinka ne, ko da ka raina shi, ko da bai isa ba agunka. Saƙon da zan kawo maka ya isa. Ga yadda lafzan suke, sahabban da aka karɓo hanyoyin da yawa. Ga hanyar Anas ibn Malik, la yardanna alayya unasun min ashabi al-hawda hatta idza arabtum ihtuliju duni. Za a bijiran min ko za a zo min da wasu mutane daga sahabbaina a gindin tafki, sai na gane su sun zo dab da ni na shaida su, ihtuliju duni, sai a baza masu daga guna a kore su. A riwayar Salim ibn Sa'ad da lafazin yaridu alayya yawmal qiyamati ra'dun min ashabi, wata wani gungu zai zo mun a ranar lahira. Ya kura hadisin, ina datsewa ne na ɗaukan inda suka sassaba a lafazan, dan yana da shashin su ne na ƙarfafa shashi, yawaita hanyar ƙarin ƙarfin hadisin ne. Sai hadisin Sa'idu, yaridu alayya al-hawda min ashabi fa aqulu ya rabbi ashabi. Abin da nake maimaita lafuzan saboda irin sarran da aka dinga yi gunshan. Wanda ya zo a cikin malamai ma duk ya bayan annabi ya gama wannan tsace ya ce da Ubay dan Salula da abokansa ake. Bai kula da cewa ma da su ba a daka ba. Abin da aka yi a bayan ka Ubay dan Salula ma annabi ne masa sallah. Shi ko yana faɗa an yi a bayan bashi. Duk ya take ya ce da Ubayyu ake. Ashabi ma nace al'umma su ne ashabi ɗin, al'umma ta ake ne. Hatta arifuhum ɗin nan da riwayoyi sauran riwayoyi da za su zo nan gaba duk ya take har za ce ni ne wanda ce na san ka, na san baban naka. To idan abin da yake a cikin ka duba kwama calar ta isa. Lafazin Ibn Umar fa qulu ala halumma ala halumma fa qalu innaka la tadri ma adasu ba'daka. In ce ku taho ku taho na shaida su ina kira, sai a ce baka san irin barnar da suka yi bayan ka suka canja. A lafazin Abu Sa'id al-Khudri daga Abu Ya'la, fa iza ji'tum qala rajulun ya rasulullah, za a zo da su har ma wasu su yi min magana. Wani ya ce ya rasulullah ana fulan ibn fulan Ni ne wani dan wani da na zauna tare da kai. Wa yaqulu akharu, wani ya ce ana fulan ibn fulan, ni ne wani dan wani. Ana koren su suna roƙon annabi ya sa baki. Fa aqulu amma nasabu faqad arabtuhu, sai in ce nasabar da ka faɗa wani dan wani ina santa, kai ne wani dan wani, wannan gaskiya ne. Walakin nakum adastum ba'di wa wartattum alqahqara, sai dai ba abin da zan maka, domin a bayana ka sauya, ka yi ridda, ta kafirta da ni bayan na bar rayuwar duniya. A lafazin Jabir, wa ma yadrika ma amilu ba'daka, wa ya sanar da kai irin abin da suke bayan ka? Yarji'una ma barihu, yarji'una ma barihu ba'daka, yarji'una ala aqabihim, ba su gushe ba suna ribas a bisa diga-digai, suna koma baya tun da ya zama babu kai. A lafazin Ibn Abbas, fa yu'khadhu bihim zata shimal, sai ai hagu da su wuta kenan. Fa aqulu ay rabbi, ce ya Ubangiji. Fa yuqalu ma zalu ba'daka murtaddina ala aqabihim, ce ba za ce ba abin da ba za a baka bili ba, domin a bayan ka sun yi ridda kan diga-digan su. A lafazin Jundub ibn Junada, yarudu alai qaumun kanu ma'i, da annabi na tattare ƙofar tawi, wasu mutane za su wanda suke tare da ni, ya kora hadisi. A lafazin Abu Bakrata, la yaridanna alayya al'auda rijalun mimman sahibani wa ra'ani, za a zo da wasu mutane tafkina daga wanda suka zauna da ni suka ganni. Allah na annabi na yanke hanzarinka, za ka daka ta magana malam wane alhafiz wane, to a lahira kai ka san amsar da zaka ba Allah, amma dai gashi yanzu ka ji saƙon. Alabazan Abu Darda, unasu min ashabi, wasu mutane daga sahabbaina. Alabazan Abu Mas'ud, la yurfa anna li rijalun min ashabi, za a ɗauko wasu mutane a ɗago musu daga sahabbaina. Wannan kenan. Sai mu koma ɗaya ɓangaren wasu riwayoyin da suke cikin Bukhari, ina nufin hadisi na 6587 kenan a Bukhari, hadisin Abu Huraira. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ayyana wannan korewar da dama za a fasara sai a ce mala'iku ne za su yi. A ji da kyau. To yau ku rubuta ku aje, ba mala'iku ba ne. Hadisi na 6587 a Bukhari. Na san da duk akan wannan fahimtar kuke cewa mala'iku ne za su kore, ba mala'iku ba ne. Annabi ya ce wani mutum ne za a bashi dama ya dinga korar. Mutum ne ɗan adam za a bashi dama ya dinga bazama waɗannan mutane na kore su daga jikin manzon Allah. Ga lafazin, summa idza zumratun, sai ga wata tawaga ta tinkaro gurin tafkin. Hatta idza arabtum, sai da na gane wane dai da wane da su wane. Kharaja rajulun min bayni wa bayni, sai wani mutum ya tsace tsakanina da su ya tare. Faqala halumma, ya ce ku yo nan, ku tan. Qultu aina, ya ce ina kake kura su? Qala ila nari wallahi, wuta za su tafi, na rantsa da girman Allah, ‘yan wuta ne. Qultu ma sha'anuhum, annabi zai tambayi wannan mutum me suka yi? Qala, ya ce irtaddu ba daka al adbari mulqahqara, bayan ba kai suka ba da baya, suka kuma ruga da gudu, suka ƙi jin kira, suka ƙi karɓar nasiha. Fala urahu yakhluzu minhum illa misla hamalin na'am. Annabi ya ce ban ganin cikin su akwai masu kuɓuta sai tsirari. Hamalun na'ami, mafi ingancin fasarar da shi ne, idan aka ce ga garken shanu farare, a samu guda ɗaya ko biyu baka ko ja, to ita ce hamalu. In baƙaƙe ne aka samu ɗaya ko biyu farare, su ne hamalu. Ana ishara ga ƙarancin wanda za a cire a ciki, ma'ana ‘yan tsirari za su fita, ba daga sahabban ba yadda yan shi'a su kuma suke cewa ba tsirari daga sahabbai ba, a daga wancan tawagar da za a kore za a ciro tsirari, amma sahabban da za su shiga aljanna su ne mafiya yawa.
Ciki duk sahabin da annabi yau albishir da aljanna dan aljanna ne. Sai ka fara da Abubakar, ka sa Umaru, ka sa Usmanu. Hadisai sun inganta, yan aljanna ne.